Ana zaton wuta a maƙera sai ga ta a masaƙa, domin kuwa kasawar masu iko tasa yanzu haka Alhaji Dauda Kahutu Rarara ya ƙuduri rushe masallacin garin Kuderi da ke ƙaramar hukumar mulkin Sumaila domin inganta shi da sake gina sabo, bayan koke da 'yan ƙauyen na Kuderi suka kai masa har ofishinsa tare da roƙonsa, duk da yake akwai mahukunta da masu hannu da shuni da masu iko waɗanda ke wakiltar garin. Amma fa kawo yanzu shahararren mawaƙin siyasa Alhaji Dauda Kahutu Rarara har ya tura tawagarsa ƙarƙashin jagorancin Abdullahi Alhikima domin a duba yiwuwar fara aikin. Injiniyoyi sun halarta a wurin. To jama'a, barkanku da yau, barkanku da sake kasancewa da mu a cikin sabon shirinmu. Idan yau ne ka fara zuwa wannan tashar tamu, to kar ka manta ka daure ka danna mana subscribe don ci gaba da samun shirye-shiryenmu cikin lokaci. Ga dai labarun ɗaya bayan ɗaya. A kwanan nan ne wasu al'ummar ƙauyen Kuderi suka yi ƙungiya suka tuntuɓi shahararren mawaƙin siyasa Alhaji Dauda Kahutu Rarara domin ya kawo musu ɗauki. Kasancewar babban masallacinsu da suke amfani da shi ya samu matsala ta ɓangaren gabas, ko kuma in ce arewa, inda gina tashi ta rumcire ta faɗi, suka yi amfani da zana suka liƙe wurin domin su ci gaba da ibadar su kamar yadda suka saba. Daga bisani ne dai suka yanke shawarar za su tuntuɓi Dauda Kahutu Rarara, inda suka samu amincewarsa akan cewa zai rusa wannan masallacin ya ƙara gina musu sabo mai inganci. Duk da yake wannan masallacin yana ƙarƙashin waton ƙaramar hukumar mulkin Sumaila ce wadda take da ɗan majalisu har ma da sanata. Yanzu haka dai Dauda Kahutu Rarara bai duba akan waɗanda suke da haƙƙin gina masallacin ba, tun daga gwamnatin jiha har ma ga da local government ya yi yunƙurin gina shi. Domin kuwa yanzu haka ya tura tawagarsa ƙarƙashin jagorancin Alhikima domin a diba yiwuwar fara aiki. Injiniyoyi dai sun riga sun gama tantance komi da komi. Yanzu daga yau zuwa lokacin da za ku ji mu, za ku ji cewa an fara aikin. Da wannan rahoto muka zo ƙarshen wannan shirin. Idan yau ne ka fara zuwa wannan tashar tamu, to kar ka manta ka daure ka danna mana subscribe don ci gaba da samun shirye-shiryen mu cikin lokaci. Mun gode da lokacin kallo, a huta lahiya.